Sai dai kawai abin da ya kamata malamai su yi shine tarbiyya, mu yi tarbiyyan mabiyanmu, mu yi tarbiyyan musulmai, mu koya ma musulmai addinin musulunci, mu bar wannan hamajiya wanda mun zama kamar dabbobi. Ba mu kaɗai bane a ƙasar nan, ba mu kaɗai ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humran ni'am. Shiryarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin cutar da ba a mishi ba. Yace la uridu an yatahaddasa an-nas anna Muhammad yaqtulu ashabahu, an yatahaddasa an-nas.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa musulmi. A yau ita ce 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 17 ga watan 5, wato Mai kenan, shekara ta 2022 miladiya. Allah maɗaukaki muke roƙo ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, kun ji maganar wannan bawan Allah, kun ji abin da yake cewa. Wato mun kyautata zaton wannan magana da ya faro ta, mun zata ko yana nufin cewa waɗanda suke ɗaukar mataki a hannu saɓanin gwamnati, waɗanda suke yin gaba gaɗi suke zartar da haddi da hannunsu. To mu mun zata ko su yake so ya yi wa nasiha, ya gaya musu cewa tafarkin Allah bai yarda da wannan abin da suke yi ba. To ashe gabaki ɗaya ma abin da aka ce malamai sun yi ijma'i, musulmai babu wani daga cikin musulmai wanda ya saba akan cewa lallai haƙiƙa hukuncin wanda ya yi zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kisa. To mun zata ko yana so ya gaya wa mutane tafarkin da ya kamata su bi ne su miƙa hukuncin zuwa shugabanni. To ashe shi gaba ɗaya ijma'in ma yake so ya warware. Kun ji dai ‘yan uwa musulmi, kun ji dai irin wannan jahilci. Kun ji irin yadda wannan bawan Allah ya fito gaba gaɗi domin ya tunkuɗe abin da yake tabbatacce a addinin musulunci, domin ya tumɓuke abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi. To ala ayyati hal, za mu yi ma wannan bawan Allah martani, wato wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Mahmud, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Wannan mutumi gashi nan da rawani, ana ganin shi kamar da gaske, kamar ya fito zai wakilci addinin musulunci. To amma kawai kamar dai yadda ya saba, yana wakiltar kayin kansa ne. Dr. Ahmad Gumi yana wakiltar kansa ne kawai, ba yana wakiltar addinin musulunci ba ne. Ina fata an fahimta. To almuhim, wayannan maganganu da ya kawo yana kafa hujja akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Wannan ba hujja bace akan cewa ba za a tsayar da haddi akan wanda ya cancanci haddi ba. Wannan ko kaɗan ko kusa ko nesa ba hujja bace, ba hujja bace, ba kuma ma shubuha bace. Ba ta yi ma kama da hujja akan cewa mutum yayi martanin wani haddi daga cikin haddojin Allah ba. Addinin musulunci addini ne wanda ake yin shi da dalilai, ba wai addini ne wanda ake yin shi da zafin kai da ɗumin ƙirji ba. Ina fata an fahimta. Haka ma maganar da ya kawo wacce take da kama da shubuha shine faɗin sa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la uridu an yatahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. To wannan ita ce shubuhar wannan rikitaccen mutumin. To mu kuma insha Allah ta'ala za mu yi magana ne da yawun malamai, za mu naƙalto magana ce ta malamai wacce take ba da amsa ga wannan likita, likitan gyambo kenan. Dr. Ahmad Gumi, da a ce ka tsaya ne kawai a filinka na gyaran gyambo, kawai a baka wani asibiti ko kuma wani ɓangare wanda ke kula da gyambo, to da ya fi maka. To amma ba wai ka riƙa shigowa cikin addinin musulunci kana warware haddi daga cikin haddojin Allah ba. Za mu yi martanin wannan shubha ne Da wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda ta zo a cikin littafinsa mai albarka insha Allah, mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wannan littafi mai albarka insha Allah, a cikinsa ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake bayani akan wajabcin kashe zindiki da kuma munafiki. Yana kawo dalilai akan cewa wajibi ne a kashe zindiki da kuma munafiki. To yana cikin kawo maganganu sai yake cewa fa in qila falima lam yaqtuluhum an-nabiy sallallahu alaihi salatu wassalam ma'a ilmihi bi nifaqi ba'dihim wa qabila alaniyatahum. Yake cewa idan mai faɗe ya faɗa, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe munafikai ba, tare da cewa fa shi ya san cewa wani sashe daga gare su munafikai ne? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi abin da suke bayyanawa? Sai Ibn Taymiyyah yake ba da jawabi akan wannan amsa, ya ce qulna, sai mu ce inna ma zalika liwajhayn. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe munafikan nan ba ne saboda wasu fuskokai guda biyu. Ahaduhuma, fuska ta ɗaya, Ibn Taymiyyah yake cewa anna ammatahum lam yakun ma Ibn Taymiyyah yake cewa anna ammatahum lam yakun ma yatakallamuna bihi min al-kufri mimma yathbutu alaihim bil bayyinah, bal kanu yudhhiruna al-islam wa nifaquhum yu'rafu taratan bil kalimati yasma'uha ar-rajulu al-mu'minu fayanquluha ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah yake cewa Allah madaukake ya ji kansa, daga cikin dalilan da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe munafikai ba, ya kasance yana karɓar abin da suke bayyanawa na musulunci, shine gabaki ɗayansu ba su kasance suna yin furici ba na daga cikin maganganu na kafirci da abin da ake tabbatarwa cewa sun faɗi kalma ta kafirci tare da dalili ba, tare da wata shaida ba. Sai dai sun kasance ne suna bayyana musulunci a fili, kuma munafincin nasu wani lokaci ana iya gane shi ne ta hanyar wata kalma da mutum zai iya jinta, mutum mumini zai iya jinta sun faɗa, sai ya shi kuma ya naƙalto ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yahlifuna billahi annahum ma qaluha aw la yahlifun. Ibn Taymiyyah yake cewa sai su riƙa rantsuwa da Allah, su yi rantsuwa da Allah cewa fa su ba su faɗi wannan kalma da wannan mumini ya naƙalto ta daga gare su ba, ko kuma ma wani lokacin ba sa rantsuwa amma suna cin musu su ce su fa ba su faɗi abin da wancan sahabin ya faɗa ba. Yake cewa wataratan bima yadhharu min ta'akhkhurihim 'an as-salati wal jihadi wa istithqalihim liz-zakati wa dhuhuri al-karahati minhum likathirin min ahkamillah wa 'ammatuhum yu'rafuna fi lahni al-qawl. Ibn Taymiyyah Allah maɗaukaki ya ji kansa yake cewa kuma wani lokacin ana iya gane munafincin su ne, ana iya gane cewa su munafikai ne ta hanyar abin da yake bayyanuwa na daga gare su na ainihin rashin zuwa sallah akan lokaci da kuma rashin fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma kasancewar zakka tana yin nauyi a kansu, da kuma bayyanarwar da suke yi na ƙin da yawa daga cikin hukunce-hukuncen Allah. Ibn Taymiyyah yake cewa kuma da yawa daga cikinsu ko kuma gabaki ɗayansu ana gane su ne ta hanyar bayyanar da wani zance wanda ake gane cewa wannan zance ne na munafukai. Yake cewa kama qala Allah, kamar yadda Allah madaukake yake cewa am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum walau nasha'u la'araynakahum fala'araftahum bisimahum wa lata'rifannahum fi lahnil qawl. Ibn Taymiyyah yake cewa kamar yadda Allah madaukake yake cewa shin waɗanda a cikin zukatansu akwai munafurci, akwai cuta na munafurci, suna zaton cewa Allah wata rana ba zai bayyanar da abin da suke ɓoye da shi ba Na ƙiyayya da kuma hassada ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma musulmai. Allah ya ce walau nasha'u, da mun so, la arainakahum, da sai mun nuna maka su, da sai mun sanar da kai su, fala araftahum bisimahum, sai ka gane su da siffofinsu, sai ka gane su da siffofinsu, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma haƙiƙa zaka iya gane su, zaka san su ta hanyar maganar da suke yi wanda ke ɗauke da abin da suke ƙudurtawa na kafirci da ƙiyayya ga Allah Maɗaukaki da ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma musulunci da musulmai. Suratu Muhammad aya ta 29 zuwa ta aya ta 30. Ibn Taymiyyah ya ce fa akhbara subhanahu annahu law sha'a la'arrafahum rasulahu bisima fi wujuhihim. Yake cewa sai annabi, sai Allah maɗaukaki yake bayanin cewa da a ce ya so, to da sai ya sanar da manzansa tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ko kuma da la'arafahum rasuluhu bisima fi wujuhihim, to da sai Allah maɗaukaki ya sanya wata alama a cikin fuskokinsu ta yanda zai iya gane daga ya ga munafiki, ba ma sai yayi magana ba, ba sai yayi aiki ba, da ya ga munafiki a fuskarsa, to Allah maɗaukaki zai sanya alama ta munafikai a bayyane ƙarara. Yace thumma qala, sai Allah maɗaukaki yake cewa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma lalle hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka gane munafikai daga abin da suke faɗe na maganganun su wanda ke nuni zuwa ga abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu na kafirci da kuma ƙiyayya ga annabin Allah. Yake cewa fa aqsama annahu la budda an ya'rifahum fi lahnil qawl, sai Allah maɗaukaki yayi rantsuwa cewa fa wallahi babu makawa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane su ta salon zancen nan nasu da suke yi. Wa minhum man kana yaqulu alqawla aw ya'malu al'amala, daga cikin munafikan nan wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kame hannunsa daga kashe su, akwai wanda suka kasance suna faɗan wata magana ko kuma suna aikata wani aiki. Fayanzilu alqur'anu bi khabari anna sahiba dhalika alqawl wal amal minhum, sai alqur'ani ya saukar da wani labari cewa lalle ma'abocin wannan magana da kuma ma'abocin wannan aiki daga cikin munafikai yake. Yace kama fi surati Bara'a, kama yanda ya zo a cikin suratu Bara'a. Wa minhum man kana almuslimuna aidan ya'lamuna kathiran minhum bishawahidi wad dalalat wal qara'in wal amarat. Ibn Taymiyyah yake cewa kuma daga cikin munafikai akwai wanda ma musulmai ma suna iya gane da yawa daga cikin su ta hanyar wasu shawahid da kuma ababen da ke nuni zuwa ga cewa su ɗin nan fa munafikai ne, makiya Allah ne, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man lam yakun yu'rafu kama qala ta'ala, daga cikin su akwai waɗanda ba ma a iya sanin su, ba a iya gane su, kamar yadda Allah maɗaukaki yake cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Suratu Tauba aya ta 101. Allah maɗaukaki yake cewa kuma daga cikin waɗanda suke kewaye da ku na daga Larabawan ƙauye, to akwai munafukai. Haka ma daga waɗanda suke cikin mutan Madina akwai munafukai waɗanda suka doge akan munafurci. Allah ya ce la ta'lamuhum, kai ɗin nan baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su. Allah ya ce sanu'azzibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Ibn Taymiyyah ke cewa thumma jami'u ha'ula'il munafiqun yuzhiruna al-islam. Ibn Taymiyyah ke cewa sa'an nan kuma gabaki ɗaya kaf wayannan munafikan wayanda Ahmad Gumi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe ba, yake cewa gabaki ɗayan su yuzhiruna al-islam, suna bayyanar da musulunci, wa yahlifuna annahum muslimun, kuma suna rantsuwa cewa su musulmai ne, kuma ba su riga sun bayyanar da wani abu da ke nuna cewa arna ba ne su. Yake cewa wa qad ittakhadhu aymanahum junnatan, Kuma sun riƙi rantsuwan nan tasu ta zama musu wata kariya. Yake cewa idza kanat hadhihi haluhum, idan ya kasance wannan kuma shine halin su, ya kai Ahmad Gumi, fannabiyyu alaihi salatu wassalam, to shi fa lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabata a gare shi, lam yakun yuqimul hududa bi ilmihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana tsayar da haddoji da saninsa kai tsaye ba, wala bi khabaril wahid, haka ma bai kasance yana tsayar da haddoji saboda labarin wani mutum ƙwaya ɗaya, shaidan mutum ƙwaya ɗaya ba, wala bi mujarradil wahyi, kuma baya yanke wa mutum haddi saboda mujarradin wahayi da aka saukan masa, wala bid dalaili wash shawahidi hatta yathbuta al mujibu lil haddi bi bayyinatin aw iqrarin. Ibnu Taymiya yake cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana tsayar da haddi akan mutum da waɗannan ababe da ya ambata ba, har sai abin da yake wajabta haddi ya tabbata. Abin da ke wajabta haddi kuma shine a kawo dalili, ko kuma mutum ya kawo kansa, ya tabbatar wa kansa. An ce ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce eh, ya zage shi. To kaga wannan yayi iƙirari da kansa. Yawa, yayi iƙirari da kansa, ko kuma ɗaya daga cikin haddodi na Allah akan waɗanda suka aikata abin da ke wajabta musu haddi. Daga cikin maganganun da Ibnu Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yayi domin warware wannan shubuha ta wannan daktan gyamban, akwai faɗinsa, Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya ce wa kadhalika qawluhu fil hadith al-akhar, haka ma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisin na daban. Yauwa, kai Ahmad Gumi, in baka faɗi wannan hadisin ba, to ga Ibn Taymiyyah ma yana ƙarawa, saboda Ibn Taymiyyah babu wani ɗan bid'a face sai da Ibn Taymiyyah ya masa raddi tun yana raye, Allah maɗaukaki ya ji kansa. Yake cewa haka ma wani hadisin na daban, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an umarce ni da in yaƙi mutane har sai in sun shaida cewa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lalle ni manzon Allah ne. Idan suka faɗi kalmar shahada, to sun riga sun kare duk jinanansu da kuma dukiyoyinsu daga gare ni, sai fa in haƙƙin la ilaha illallah ne. Eh, kuma yake cewa kuma hisabinsa yana ga Allah maɗaukaki. Ibnu Taymiya yake cewa ma'anahu anni umirtu an akhbila minhum zahir al-islam. Ibnu Taymiya yake cewa ma'anan wannan hadisin, ko da a ce Dr. Ahmad ko wasunsu za su kawo hannan, to yake cewa ai ma'anarsa shine ni an umarce ni ne da in karɓi abin da suke bayyanawa na musulunci, wa akilu bawatinahum ila Allah, abin da kuma suke ɓoyewa na munafurci to in ba su da Allah. Yake cewa wa zindiqu wal munafiqu innama yuqtalu idza takallama bi kalimatil kufr. Kuma shi zindiki da munafiki, abin sani kadai ana kashe shi ne idan yayi magana da kalma wacce take ta kafirci. Wa qamat alaihi bidhalika bayyina, kuma aka tabbatar da hujja akan ya aikata wannan abu. Hujja kuma ita ce dai shaida din. Yace wa hadha hukmun bil zahiri la bil batin. Wannan hukunci ne da abin da yake zahiri, abin da ya bayyana, ba kuma abin da ya ɓoye ba. Wa bi hadha al jawabu yadhharu fiqhu al mas'ala. Da wannan amsar a fiqhun wannan mas'ala yake bayyanuwa. Sai Ibnu Taymiya ya ci gaba da ce alwajhu Thani, fuska ta biyu daga cikin fuskokin da suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallama farma wa'yancan munafikai ya kashe su ko kuma ya sa a kashe su. Yace annahu alaihi salatu wassalam kana yakhafu an yatawallada min qatlihim min al-fasadi akthar mimma fi istibqa'ihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jin tsoro kada kashe sun ya haifar da wata barna wacce tafi yawa akan barnar da suke kai, kuma manufa barnar da take cikin wanzuwarsu a doron ƙasa.
Wa qad bayyana dhalika hina qala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bayyana wannan dalilin a inda yake cewa la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kada mutane su riƙa cewa lalle Annabi Muhammad yana kashe mutanansa, yana kashe sahabbansa. To wannan ita ce shubhar da Dr. Ahmad Gumi ya kawo kenan. To suna daga cikin shubuhohinsa. To Ibn Taymiyyah ya maka raddi akan wannan magana taka. Wa qala, yake cewa fa innahu law qatalahum bima ya'lamuhu min kufrihim la awshaka an yadhunna adh-dhannu annahu innama qatalahum li aghradin wa ahqad. Ibn Taymiyyah yake cewa lalle hakika da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe wa'annan Yahudawa, ko kuma da ya afwan, da ya kashe wa'annan munafikai, da ya kashe wa'annan munafikai saboda abin da yake sane da shi na ilimi na yaƙini na cewa fa su kafirai ne, to ai hakan zai sanya wani mai zato ya zata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe su ne saboda wasu manufofi da kuma wasu ababe da yake kullace da su a cikin ransa. Wa inna ma qasadahu qasduhu al-isti'anatu bihim 'ala al-mulk, ko kuma wani mutum, wani mai zato yayi zaton cewa ai manufarsa shine kawai ya nuface yin amfani da su ne domin ya samu mulki. Kama qala, kama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa akrahu an taqula al-arabu lamma dhafara bi ashabihi aqbala yaqtuluhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina kyamar, bana son Larabawa su ce lokacin da ya samu sahabbansa sai kawai sai ya fara fuskantar kashe su, manufa sai da ya tara su ya ga ya samu kaso mai tsoka sai kuma ya fara kisan su. Wa an ya khafa man yuridu dukhula fil Islami an yuqtala ma'a idhari al islam kama qatala ghayra. Kuma yana jin tsoron, ko kuma saboda wanda yake son ya shiga musulunci ya ji tsoron shiga musulunci, ya ji tsoron kada shi ma a kashe shi, tare da cewa gashi ya bayyana musulunci, ya bayyana la ilaha illallah, kamar yadda kama qutila ghayruhu, kamar yadda aka kashe waninsa. Kenan wayannan su ne dalilai da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe munafikai ba. Wayannan su ne dalilai, wayannan su ne dalilai. Kenan idan wayannan dalilan sun gushe, to kuma suka bayyana abin da ke wajabta a kashe su, za a kashe su. Ina fata an fahimta. Yake cewa wallazi yubayyinu haqiqatal jawab al-jawab ath-thani anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma kana bi Makkah mustad'afan. Ibn Taymiyyah yake cewa kuma abin da yake ƙara bayyana haƙiƙanin jawabin nan na biyu shine lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya kasance a cikin garin Makka ya kasance mai rauni ne, baya da wani mulki a hannunsa. Huwa wa ashabuhu, da shi da sahabbansa, ajizina anil jihad, ba za su iya yin jihadi ba. Amarahumullahu bi kaffi aidihim, sai Allah maɗaukaki ya umarce su da su kame hannayensu kada su yi jihadi. Wasabri ala adhal mushrikin, kuma Allah maɗaukaki ya umarce su da su yi haƙuri akan cutar wadda mushrikai suke yi musu na zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zagin addinin musulunci da kuma cutawa musulmai. Yake cewa falamma hajaru ila almadinati, a lokacin da suka yi hijira zuwa Madina, wa sara lahu daru izzatin wa man'atin amarahum bil jihad. A lokacin da suka koma Madina, suka yi hijira zuwa Madina, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance manufa daru izza, gidan izza na hannunsa, manufa shugabanci yana hannunsa, jagorancin mumunai yana hannunsa gabaki ɗaya. Ya samu izza kuma ya samu abin da yake hana arna su zo kusa da shi, balantana su yaƙe shi. To sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da yin jihadi, ko kuma Allah maɗaukaki ya umarci muminai da yin jihadi, wa sabri ala adhal mushrikin wa bil kaffi amman salamahum, da kuma kame hannunsu daga waɗanda suka nemi su zauna lafiya da su.
Wa kaffa yadahu anhum, kuma su ma suka kame hannayensu daga gare su, ba su kashe musulmai ba. Yace li'annahu law amarahum idzaka bi iqamati al-hudud ala kulli munafiqin, yake cewa da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma da a ce Allah maɗaukaki ya umarce su da tsayi da haddi akan kowane munafiki a daidai wannan lokaci da suka shigo garin Madina, la nafara anil Islami aktharul arab, to da da yawa daga cikin Larabawa sun gudu sun ki shiga musulunci. Idza ra'aw anna ba'd man dakhala fihi yuqtal, idan suka ga cewa ai wani sashe daga cikin wanda suke shiga musuluncin ma kashe su ake. Wa fi mithli hadhihi al-hal, Ibnu Taymiyya yake cewa kuma a cikin irin wannan halin ne nazala qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki ya sauka, wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'azahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah maɗaukaki yake cewa kuma kada kai da'a ga kafirai da munafikai, kuma manufa kar ka mayar musu da martani akan cutar wadda suka yi maka, manufa kada ka ɗau fansa akan cutar wadda suka yi maka. Kada ka ɗau fansa akan cutarwa da suka yi maka. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa a matsayin abin dogaro. Suratul Ahzab aya ta 48. Ibnu Taymiyyah yake cewa daga cikin maganganun da Ibnu Taymiyyah yake cewa a gurguje, yake cewa fa kana kamaluddin hina nazala qawluhu ta'ala, sai ya kasance cikar addini ya kasance ne lokacin da faɗin Allah maɗaukaki ya sauko, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na kammala muku addininku, addininku ya cika tab. Qabla al-wafa, kafin rasuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bi aqalli min thalathati ashhur, ƙasa da watanni uku. Ƙasa da watanni uku Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya. To sai wannan aya ta sauko dake cikin suratul Ma'ida aya ta 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cike muku addininku. Yake cewa walamma nazalat Bara'a, kuma lokacin da suratu Bara'a, suratu Tauba ta sauko, amarahu Allah bi nabdhil uhudi allati kanat lil mushrikin wa qala fiha, sai Allah maɗaukaki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da warware ko kuma da tunkuɗe duka wani alƙawari da ke tsakaninsa da mushrikai. Kuma Allah maɗaukaki yake cewa a cikin wannan sura ta Bara'a, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ya kai wannan annabi, ka yi jihadi, ka yaƙi kafirai da kuma munafikai, kuma ka tsananta musu. Suratul Tauba aya ta 40 73. Yake cewa wa hadhihi nasikhatun liqawlihi ta'ala, wannan aya ta zama nasikha, ta goge hukuncin faɗin sa, wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'azahum, faɗin sa cewa kada kai da'a ga kafirai da munafikai, kuma ka kauda kai, kar ka ɗau fansa akan cutarwa da suka yi maka. To wannan aya da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim, da Allah ya umarce shi da yaƙan kafirai da munafikai gabaki ɗaya, sai wannan aya ta shafe hukuncin waccan aya. Yake cewa wa zalika annahu lam yabqa hina idhil lil munafiqi man yu'inuhu, kuma hakan ya kasance ne saboda daga wannan rana munafikai ba su samu wani wanda zai iya taimakon su ba. Law uqima alaihi al hadd, da a ce za a tsayar wa kafiri haddi, to da a ce za a tsayar wa kafiri haddi, haddi na kisa ko kuma ma kowane irin haddi, to da a ce za a tsayar masa da haddi, to babu wanda zai kasance ya kasance a gefensa yana mai taimaka masa. Yake cewa walam yabqa hawla almadinati min alkuffar man yatahaddathu bi anna Muhammadan yaqtulu ashabah, kuma daga wannan lokaci ba a yi shaura na wani kafiri, wasu kafirai a cikin a za a kewaye da Madina, wanda za su riƙa suke su riƙa tattauna, suna taɗi, suna cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa ba. Fa amarahu Allah bi jihadihim wal ighlad alaihim, sai Allah maɗaukaki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaƙar kafirai da kuma a ainihin tsanantawa gare su. Wannan kenan.
'Yan uwa musulmi, mun gane a cikin wayannan bayanai da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yayi mana cewa fa lalle haƙiƙa ga dalilan da suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsayar da haddi akan munafikai ba. Abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsayar da haddi akan munafikai ba shine wayannan fuskoki guda biyu da ya faɗa. To amma kuma daga baya Allah maɗaukaki ya zo ya umurta kuma ya ce a yaƙe su, a kashe su. Saboda haka babu iskali a cikin wannan. Saboda haka wannan shubha da wannan likitan gyambo ya kawo, shubha ce wacce take warwararriya da yardar Allah. Sa'annan kuma tunda wannan mutumin ya riga ya shigo hannu, to ba za mu bar shi ya tafi ba haka ba, sai mun tsayan mai da hujja, sai mun bayyana wa al'umma jahilcinsa da kuma ha'incin shi da kuma karkacewarsa daga tafarkin ma'abota ilimi. ‘Yan uwa musulmi, insha Allahu ta'ala a nan za mu dasa aya a cikin wannan kashi na farko, sai ku kasance tare da mu a cikin kashi na biyu domin ci gaba da sauraron martani ga wannan likitan gyambo. A inda muka yi daidai, Allah Maɗaukaki muke roƙo ya ba mu lada, inda muka yi kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.